بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka na Agga Islamic Center domin ci gaba da bita da ake yi a kan ciniki, wanda malaminmu Malam Ibrahim Siddiq Mai Gari yake yi tare da ɗan uwa wato Malam Ismail Hamid. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka musu. Malam ya yi wato darasi guda shida zuwa bakwai. Yau insha Allah malam zai yi darasi na ƙarshe insha Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake su ya kuma wato datar da su. Falyatafaddal الشيخ مشكورا ومأجورا، جزاكم الله خيرا.
جزاكم الله خيرا وكتب الله أجركم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحل البيع وحرم الربا. نحمده سبحانه وهو القائل: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل أمة إلى أفضل أمة، القائل في سنته: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center a nan Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda kuma shine ya dace da 23 ga watan Oktoba, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2020, domin ci gaba da wannan bita mai take hukunce-hukunce na cinikayya. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, an yi darasi shida. Yau insha Allah za a tashi a darasi na bakwai, wanda shi ne darasi na ƙarshe a wannan bita wanda yake da take hukunce-hukunce na ciniki. To kamin ci gaba da wannan darasin, akwai tambayoyi guda huɗu. Tambayoyi uku na farko dangane da hadisin da muka karanta, hadisi wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Jabir radiyallahu anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba'a jamalan washtarata dhahrahu ila al-Madina. Jabir ibn Abdullah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sayar da raƙuminsa, amma ya sa sharaɗi ɗaya. Sharaɗin shine ba zai miƙa wannan raƙumin ga wanda ya saya ba sai ya yi amfani da raƙumin daga Makka zuwa Madina. Wannan shine sharaɗin da Annabi ya sa, sharaɗi guda ɗaya. Wannan sharaɗin kuma zai koma ga wanda ya sayar din, shine Annabi. Ba zai miƙa dabban ɗin ba sai bayan ya yi amfani da dabban ɗin wajen ƙaura daga Makka zuwa Madina. To shine mai tambaya ya yi tambaya, ya ce to yanzu muƙaddara wannan raƙumin ya mutu a hanya, to wa zai biya? To.
To shine tambaya na farko. Ka sayar da gida ga wani, sai ka ce sharaɗi sai ka zauna wata 6. To tsautsayi Allah ya kiyaye sai gidan ya ƙone, wa zai biya? To irin wannan tambaya ne dan uwa yayi, amma tambaya na biyu ne yayi. To shine dan uwa ya tambaya ce to wannan raƙumin da zai mutu a hanya wa zai biya? To malamai, jamhurin malamai sun tafi akan cewa ila anna al-mabi'a fil bai'i sahih fi daman al-ba'i' hatta yaqbidahu al-mushtari. Akwai wani littafi sunan shi al-mawsu'a al-fiqhiyya. A cikin wannan littafin an kawo zantuttuka na mafi yawan malamai cewa idan aka ƙulla ciniki, to matuƙar wanda ya saya din bai ɗauki abun ba, ka sayi abu amma baka karɓa ba, to shikenan duk abin da ya faru to wanda ya sayar shi zai ɗauki hasara. Kadar misali ka sayi AC, ka biya kuɗi, to a shagon da ka sayi AC babu fridge, kuma kana son ka je ka sayi fridge tukuna sannan sai ka dawo ka ɗauki AC ka. To sai aka samu la qaddar Allah sai aka sace wannan AC ko wani abu na AC din ya ɓaci. To tunda baka karɓa ba, to hasara ya hau ga wanda ya sayar maka ne. Ƙa'ida shine in mai sayarwa ya sayar amma wanda ya siya bai karɓa ba, to duk abin da ya faru to wanda ya sayar shi zai ɗauki hasara, kenan shi zai biya. To idan kuma ka karɓa fa, idan ka karɓa kuma duk abin da ya faru ya rataya a wuyanka. Yanzu a wannan tambayan tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sayar da wannan raƙumin, amma Annabi bai miƙa raƙumin zuwa ga wanda ya sayi raƙumin ba, ya ce sai an je Madina tukuna. To da raƙumin nan zai mutu a hanya, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zai biya, domin wanda ya saya tukuna bai karɓa ba, ya saya kam amma dai wanda ya sayar din bai miƙa mishi ba, bai karɓi abun ba. To a misalin da na yi yanzu wajen gida ne, ka sayar da gida sai ka ce kuma kana son ka ɗana gidan ko zuwa ka sayi wani gida misali, za ka zauna shekara ɗaya misali. To idan gobara ya kama wannan gidan, to kai wanda ka sayar da gidan kai ne za ka biya, domin wanda ka sayar masa gida bai karɓi gidan ba tukuna. To don haka duk abin da ya faru kai za ka biya. To wannan a taƙaice kenan. Sai in ce ma mai tambaya da raƙumin nan zai mutu, to shi kenan wanda raƙumin yake hannunsa shi ne zai biya raƙumin ɗin a taƙaice kenan. To sannan akwai tambaya mai kama da shi, tambaya na biyu, wai mutum ne ya sayi mota Starlet misali da 700,000 misali, to sai ya ba wa wani motar ne, ya sayo mota sai ya ba ma wani, ya ce ka fitar da kuɗin wannan motar sai motar ta zama taka. Ana yin irin wannan cinikin ko, sai ka sayo keke napep misali 600,000 sai ka ba ma wani, sai ka ce to ka ƙara min 200,000 ko ka ƙara min 300,000, shikenan ya zama naka. Ko ka sayo Starlet misali 1,200,000, sai ka ce ma wani in ka fitar da kuɗin wannan Starlet ɗin da riba 300,000 ya zama 1.5 miliyan kenan. Sai ka ce masa to in ka fitar da 1.5 miliyan, ka je ka yi ta aiki, lokacin da ka samu 1.5 miliyan, to wannan Starlet ta zama taka, ko wannan keke napep ya zama naka. In ka gama biya kuma ka kawo riban da na sharɗanta maka. To tambaya nan shine, lokacin da ake wannan abun idan wani matsala ya taso fa, sai wannan Starlet ya bata ko wannan keke napep ya bata, wa zai biya? To shine tambayan dan uwa. To wanda zai biya irin amsan da azu ne, shine wanda abun yake hannunsa. Yanzu ni ka na riga na sayar maka kuma ka karɓa, na sayar maka da Starlet 1.5 miliyan, in ka gama biya ya zama naka. To yanzu Starlet na sayar maka kuma yana hannunka, in ya bata kai ne kai hasara, ni kuɗi na zaka dar min da kuɗi na, ina bin ka bashi sai ka biya. Ba a gane ba ko?
Wannan amsa na ya fita? Yawwa. In ka sai da abu, shikenan ka bayar da shi ga wanda ka sayar masa, kai kan ka fita. Ko da bai biya ka ba, kana bin sa bashi, sai ya biya ka. To za mu je tambaya na uku. Tambaya na uku shi kuma yana da alaƙa ne da wani hadisin da muka karanta, annabi yake cewa al-muslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharuɗansu. To shine muka ba da misali, yanzu kana da ya mace, sai ka sharɗanta wa wanda zai aure ta sai ta ci gaba da makaranta. Misali, ta gama secondary school, to za ta je university. Sai ka sharɗanta wa mijin, ba zan aurar da ita, ba zan aurar maka da ita ba sai za ka bar ta ta ci gaba da makaranta. To shikenan, idan wannan mijin ya yi ha'inci bayan an yi aure, shikenan sai ya ƙi ta ci gaba da karatu. To shine mai tambaya yake cewa, to shin ya halatta waliyin wannan matan, babanta ko babbanta ko waye nata dai, ya kai ƙaran wannan mijin cewa sai ya cika wannan alƙawari, ko kuma ma in yaƙi a fasa auren? Shin ya halatta ko bai halatta ba? Wurin ya halatta, ya halatta. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmai suna kan sharuɗansu, dole sai a cika. Sai dai idan shi ne ya bar haƙƙinsa. Mijin ya yi ha'inci, ya ƙi ya bar ta ta ci gaba da makaranta, amma wancan ne sai ya bar haƙƙinsa, bai nemi haƙƙinsa ba. To in bai nemi haƙƙinsa ba, babu damuwa. Amma in ya nemi haƙƙinsa, wajibi ne a cika wannan haƙƙi. In ma ya barta ta ci gaba da karatun, in ma kuma a fasa aure, a warware aure. To wannan shine hukunci ga duk wani sharaɗi wanda ya halatta. Sai dai idan sharaɗi ne wanda bai halatta ba. Idan sharaɗi ne wanda bai halatta ba, to wannan kam ba sai an cika shi ba. Annabi ya ce wa in kana mi'ata shartin, ko da sharuɗan din sun kai 100, matuƙar ba su dace da musulunci ba, ba a cika su. To amma sharaɗi wanda ya cika sharuɗa ya dace da musulunci, wannan wajibi ne a cika shi. Wanda bai cika shi ba, ana iya kai ƙaran shi, a ɗau matakai a kan shi. To sai tambaya na ƙarshe, wanda shi yana da alaƙan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sayar da raƙumi ɗin nan. Ya ce mutum ya sayi mota 750,000, to amma ya ba da 700,000, saura 50,000, cewa daga baya zai cikito. To da ya je yana amfani da motan, sai ya gano motan tana da matsaloli. Akwai matsala na giya, akwai matsala na inji, akwai wasu matsaloli wanda da ya kai wajen makaniki ya kashe sama da 100,000. To shine yake tambaya, shin tunda ya samu motar nan da matsaloli, shin ya halatta ya ƙi mayar da sauran kuɗi, wannan 50,000 da ya saura, ya ce to tunda motar ka tana da matsaloli, ba zan biya sauran kuɗin ba? To sai mu ce ya danganci yadda aka shirya. Idan tun farko kun shirya akan khiyarul aibi, na sayi wannan motan amma duk wani aibi da na samu tattare da wannan motan zan fitar da kuɗin motan daga hannunka, ma'ana sai ka biya. In tun farko an shirya akan khiyarul aib, in an samu motan da matsala za a rage masa wani, za a yi masa discount, to in haka ne ya halatta. To amma in ba a yi wannan sharaɗi tun farko ba, to ya zama wajibi ya mayar masa da sauran 50,000 nan, don shi ne yake da laifi. Kamin ka sayi mota sai ka kawo alkhabir, kamar yadda Allah ya ce fas'al bihi khabira wala yunabbi'uka mithlu khabir. In za ka sayi mota, wajibi ne ka zo da makaniki, makaniki ya bincika wannan motar, kuma ka samo makaniki mai amana, mai amana, mai tsoron Allah, wanda zai gaya ma gaskiya, wanda ba zai maka rufa-rufa ba. To sai ka samu makaniki mai amana, sai ya duba wannan motar. In ya ce ba matsala, ka cire kuɗi ka biya. To duk wani matsala da ya taso daga baya, wannan kai ne za ka ɗauki hasara. To ƙaddara wannan motan a farko makaniki ya duba ba ta da matsala, ya sayi ta akan haka, sai matsala daga baya aka gano, wanda makaniki bai gano matsalolin daga farko ba. In haka ne wajibi ne ya cikito masa sauran kuɗi, sai dai idan shi ne ya bar masa, yanzu zai saura sai dai ya roƙe shi. To amma idan kuma an shirya tun farko, duk wani matsalar da na samu za ka rage mini wani abu, To wannan kuma daban shi kuma. To waɗannan su ne tambayoyin da muke da shi guda huɗu. To yanzu kuma sai mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya. Yau insha Allah za mu tashi a take ko kuma karatu mai take alkhiyar. Alkhiyar wanda mun fara shi amma lokaci ya ƙare ba mu ƙarasa ba, saboda haka za mu sake daga wajen. Alkhiyar. Alkhiyar shine zabi. Zabi wanda masu ƙulla ciniki za su yi, ko su tabbatar da cinikin ko su rusa cinikin. An yi ciniki an gama, to amma ba mu rabu da juna ba. To shikenan, tunda ba mu rabu da juna ba, za mu iya fasawa. Mun yi ciniki mun gama, na tsaya ina hira da wani ko kuma ina hira da kai, sai aka buga min waya, ai akwai matsala a gida, mata kaza ba ta da lafiya ko yaro kaza ba lafiya. Na ce kai, wannan ciniki mu fasa shi tunda an samu matsala. To irin wannan zaɓin gida uku ne. Akwai wanda suke ce masa khiyarul majlis, akwai khiyarul sharɗi, akwai khiyarul aibi. Zaɓi ne kashi uku ne. Akwai zaɓi, ina da zaɓi matuƙar ba mu rabu da juna ba. In dai ba mu rabu da juna ba, to ina da zaɓi na in tabbatar da ciniki ko in rusa shi. Haka kai ma mai sayarwa kana da zaɓi. Ka sayar mini, sai daga baya an kira ka aka gaya maka ai farashi na abu kaza nan ya tashi. To sai ka ce ma wanda zai saya, to za ka ƙara ne ko mu fasa misali. To matuƙar ba ku rabu da juna ba, kuna da zaɓi na ku tabbatar da ciniki ko ku rusa shi. To akwai kuma zaɓi na sharaɗi, akwai kuma zaɓi na aibi. Za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu gani. Mu ɗauka na farko wanda shine zaɓi na almajlis. To ya fassara majlis ya ce shine inda aka yi cinikin. Idan ka ƙulla ciniki, kai mai sayarwa da mai saya, to kowanne daga cikinku, mai sayan da mai sayarwan, kowanne daga cikinku yana da zaɓi ne ya tabbatar da ciniki ko ya rusa shi, matuƙar ana nan a inda aka yi ciniki ba a rabu da juna ba. In dai ba mu rabu da juna ba, to za mu iya fasawa, za mu iya kuma zartar da cinikin ne. Abinda zai tabbatar mana da wannan, hadisan da za su zo nan gaba. Amma kamin hadisan, ya ce akwai dalilin wannan ɗin, sannan kuma akwai lokaci. Dalili shine hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Annabi ya ce masu saya da masu sayarwa suna da zaɓi matuƙar ba su rabu da juna ba. Wannan shine ya saya, wannan shine ya sayar, ba su rabu da juna ba, to suna da zaɓi na su fasa ciniki ko su zartar da ciniki. To sai annabi ya faɗi ƙa'ida, sai annabi ya ce fa in sadaqa, idan suka yi gaskiya, wa bayyana, suka bayyana aibin abun idan yana da aibi, wannan abun yana da matsala kaza da kaza da kaza. To idan suka faɗi gaskiya, suka bayyana aibin abun in yana da aibi, annabi ya ce burika lahuma fi bai'ihima, to za a sa musu albarka a wannan ciniki. Duk ɗan kasuwan da baya ha'inci, yana faɗin gaskiya, in abun shi yana da matsala zai faɗa. Wannan wayan tana da kyau amma tana da matsala ɗaya, ba ta riƙe caji. To shikenan, yanzu kaga ya faɗi aibin abun. To annabi ya ce to idan suka bayyana aibin abun, ko mai siya ko mai siyarwa, to za a sanya albarka a wannan cinikin. Sai annabi ya ce wa in kadaba, amma idan suka yi ƙarya, wa katama, suka ɓoye aibin abun, abun yana da aibi amma suka ɓoye, annabi ya ce muhiqat barkatu bai'ihima, to za a shafe albarkan wannan cinikin. Wannan sai nuna wato ya zama wajibi ɗan kasuwa ya dinga yin gaskiya, ya faɗi aibin abunsa. In abunsa yana da aibi ya faɗa, kada ya yi shiru. In ya yi shiru ya ci amana. To ya zo a wani riwaya malam ya tafarraqa, matuƙar ba su rabu ba, to za su iya ƙulla cinikin ko su rusa cinikin ne. To ko da a zahirin wannan hadisin ma za mu gane haka, domin annabi ya sharɗanta ya ce malam ya tafarraqa alkhiyar. Kaga mahallu shahid ka duba mahallu shahid, ya ce albayyani bil khiyar, masu cinikayya suna da zaɓi, malam ya tafarraqa, matuƙar ba su rabu da juna ba. To.
To shikenan, na sayar maka, kai kuma ka ce ka saya, ba mu rabu da juna ba, to shikenan muna da zaɓin mu tabbatar mu tafi a haka, muna da zaɓi kuma na mu rusa cinikin din in wata matsala ta taso za mu iya fasawa. To shine ya ce wa yathbutu khiyarul majlisi ma lam yatafarraq al muta'aqidan. Yace waɗanda suke cinikin nan suna da zaɓi na su tabbatar da wannan cinikin matuƙar ba su rabu da junansu da jikinsu ba. Idan ba su rabu ba, wannan bai tafi ba, wannan bai tafi ba, duk suna nan a wuri ɗaya a inda suka kulla cinikin, ko ya daɗe ko bai daɗe ba, matuƙar ba su rabu da juna ba, shikenan suna da daman tabbatar da ciniki ko rusa ciniki. To sai ya ce idan kuma cinikin an yi da waya ne, to zaɓi ɗin yana nan zuwa lokacin da za a gama waya. Ana kashe waya to zaɓi ya ƙare. Ka kira wani dillali daga Lagos ko daga Abuja ko daga Kano, sai ka sayi kaya, shikenan sai ka kashe waya, shikenan sai ka buga a Bauchi, sai ka ji na Bauchi ya fi arha. To baka isa ka ce yanzu ka fasa wannan cinikin ba, don yanzu an riga an gama zartar da ciniki, ciniki ya ƙare, ba fasawa. To amma da misali kana da waya guda biyu, kana magana a wannan wayan sai text ya shiga wannan wayan, sai kaga cewa farashin ya sauka a wuri kaza, to za ka iya fasawa tun kamin ka kashe waya. Sai ka ce kai na fasa wannan cinikin ma zuwa wani lokaci kawai. To matuƙar ba a gama waya ba, to shikenan ana da daman a fasa, akwai daman a fasa. Amma da zarar an gama yin waya, an kashe waya, an ajiye, shikenan ciniki ya sha. Idan kuma ana zaune a wuri ne, to shi kuma matuƙar ba a rabu da juna ba, matuƙar ba a rabu da juna ba. Kaddara mun gama ciniki sai na je na taɓa ruwa, kuma tsakani da Allah na tafi ne don jin taɓa ruwan nan, shikenan bayan na dawo sai ka yi nadama, me yasa na sayar maka akan kaza ne nan? To baka isa ka warware ciniki ba tunda na tashi, kuma ba don wayo ba ne, ba don yi maka wayo da dabara ne na tashi ba, tashi ne tsakani da Allah. To shikenan ciniki ya sha, babu warwarewa, yanzu sai dai ka roƙe ni. To amma baka da iko na ka tilasta ne. To akwai darasi na gaba, ya ce nafyul khiyari aw isqatihi. Yace wannan zaɓin ana iya cire shi tun farko. Ce to shikenan zan sayar maka da wannan waya, amma fa ba zaɓi tun farko, in ce ni ba ni da zaɓi a cinikina. To in ka sa sharaɗi tun farko kai baka da zaɓi, to shikenan ya halatta. Yace wa yalzamul bai'u, a nan ciniki ya sha bi mujarradil aqdi, matukan an kulla shikenan. In tun farko kai kana da wato ra'ayin cewa baka da zaɓi a cinikinka, wanda ya ga dama ya saya a haka, in wata matsala ta bullo ma ya je fama. To in haka ne ya halatta. Yace akwai kuma isqatil khiyari, wal muradu bihi an yatabaya'a thumma yattafiqa ba'da al-aqdi wa qabla at-tafarruq. Yace zai yi kuma bayan mun gama cinikin ne, kamin mu rabu da juna sai mu ce to amma fa babu canji, babu canza ra'ayi, akan haka za mu ci gaba. To ya ce wannan ma ya halatta. Yace yin haka shi ma ya halatta, babu laifi. Yace amma dabaru da za a yi domin rusa zabi, yi wani dabara wanda zan rusa haƙƙin ɗan uwana na zabi, wannan bai halatta. Yace la yajuzu li ahadihima an yatahayala fi isqatil khiyari duna rida sahibihi. Baya halatta ga ɗaya daga cikin masu sayarwa yayi wasu dabaru na ya rusa zaɓin ɗin, wannan kan baya halatta. Yace misali da zaran an gama ciniki ɗin sai ya tashi, misali an yi ciniki a ƙofar masallacin nan, a sa yan kasuwa da suke cinikayya a mashigan wannan masallacin. To shikenan da aka ana idar da ciniki, shikenan sai maza maza ya tafi classes can. Manufansa don ya rusa wannan zaɓe. To in haka ne baya halatta. Yace in yana son ya rusa da dabara ne, to baya halatta.
To amma in rabuwa ne na tsakani da Allah, ya tafi ne normal tafiya saboda ya je gida, saboda ya je wani bukatan shi, to shi kenan nan kam babu laifi. In an rabu akan haka, to wannan kan ciniki ya sha. Amma in shine yayi wasu wayo-wayo dabarunsa, to wannan kan baya halatta. Akwai hadisi wanda yake nuna haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almutabayyi'ani bil khiyar. Annabi ya ce masu saya da masu sayarwa suna da zabi, malam ya tafarraqa, matuƙar ba su rabu da juna ba. To sai annabi ya sa sharadi, ya ce wala yahillu lahu an yufariqa sahibahu khashyata an yastaqilahu. Baya halatta ga ɗaya daga cikin masu saya ko masu sayarwan ya rabu da ɗan uwansa saboda tsoron kada wancan ɗin ya fasa cinikin, sai maza maza ya rabu da shi, sai an yi ciniki a nan sai ya koma bayan katanga, ko ya shiga ta wannan kofan ya fita ta wancan kofan. To wannan baya halatta. Annabi ya ce wala yahillu lahu an yufariqa sahibahu khashyata an yastaqilahu. Baya halatta ya rabu da ɗan uwansa saboda tsoron kada ɗan uwan ya fasa wannan ciniki. To wannan sai nuna maka duk wani dabaru na ha'inci ba yadda da shi ba. Dole a yi ciniki bisa amana, ba ha'inci ko kaɗan, ba yadda da ha'inci a cikin cinikayya ba. To akwai zaɓi na biyu, shine zaɓi na sharaɗi. Zaɓi na sharaɗi: zan sayi wannan motan, amma da sharaɗin za ka bani motar ɗin na kwana 2 in kai wajen makaniki, makaniki ya duba mini. To wannan ya halatta. Yace an yasharita almutaaqidani aw ahadihima anna lahu alkhiyara mudda ma'luma. Mai saya ko mai sayarwa ya sa sharaɗin a bashi wani lokaci sananne wanda zai je yayi tunani ko yayi shawara domin ya ga zai iya tabbatar da cinikin ko ba zai iya ba, ya rusa cinikin. In wannan ne ya halatta. Misali sai ce to zan sayi wannan AC, amma sharaɗi ka bani AC ɗin in kai wajen masu gera su duba, zuwa gobe zan dawar maka da shi. Ka bani in je yin shawara, ka bani kwana 1, kwana 2. Wannan ya halatta, ka je ka yi shawara a duba maka, wannan ya halatta. To bayan ka je ka yi shawara, kana iya zartar da ciniki ko rusa ciniki. To amma wannan ne zai faru da sharuɗa guda uku. Sai dukkan ku kun tafi akan haka, dukkan ku kun yadda da wannan sharadin cewa zai tafi na kwana 1, kwana 2 ya je ya duba ko ya yi shawara da abu. In kun yi yarjejeniya akan haka, sannan kuka sa lokaci, dole ya sa lokaci, rana 1 ne, kwana 2 ne, kwana 3 ne, sannan ku yi haka ɗin kuma tun lokacin da kuke ciniki. To in an samu sharaɗi guda uku nan, to ya halatta. Dukan ku biyu kun yadda akan haka, sannan kun sa lokaci, bayan awa 2, bayan awa 3, bayan rana 1, bayan kwana 2, 3, an sa lokaci, sannan kuma kamin a gama ciniki ne aka yi haka, to ya halatta. To zaɓi na ciniki, zaɓi na sharaɗi yaushe zai ƙare? Ya ce lokacin da aka bayar in ya ƙare shi kenan zaɓin ya ƙare. Ka ce in baka kwana 1, shi kenan kwana 1 ya wuce, to zaɓi ya ƙare, zan iya sayar ma wani, ko kuma in ban ganka ba ka tafi da abun, zan iya neman ka, ka dawar min da abuna. Shine ya ce yantahi khiyaru sharti idan tahat al mudda allati uttufiqa alaiha al muta'ahidan. Idan lokacin da masu ciniki suka sa ya ƙare, shikenan ya ƙare din kenan, zan iya sayarwa ma wani. To akwai zaɓin da kuma za a baka saboda abun yana da aibi. Idan abun yana da aibi, to za a baka zaɓi. Zaɓin ɗin ko a rusa ciniki, ko a tabbatar da ciniki, ko kuma a rage maka farashin abu. Sai ya ba da misali, ya ce tasaddu'u jidarin manzil. Ya ce ka sayi gida amma ka ce a baka kwana 2, kwana 3 domin kai cikin na gidan, kaga gidan akwai matsala ko ba matsala. To shikenan da kai bincike a gidan sai ka samu gidan yana da crack, wannan katanga ta can yayi crack, ta nan ma yayi crack.
Akwai wani tsago a jikin wani katanga daga gidan. To shikenan, a yanzu kana da zaɓi. Imma a rage farashin gidan nan, imma kuma a fasa cinikin ne. Ko kuma littafi ne ka saya, misali ka sayi littafi, sai ka ce ma mai sai da littafin nan, ka bani littafin nan bayan awa 2 zan je in duba, in bai da matsala zan saya. Shikenan sai ka je ka duba, sai ka samu wasu shafin ne ba rubutu a jiki, fari ne, fari fat, ba rubutu, ko wasu takardu sun cire, ka samu littafin yana da matsala. To shikenan ɗazu littafin ya ce farashin ɗin ya ce maka misali 500. To da ka je ka duba littafin yana da matsala, to za ka ce masa littafin yana da matsala kaza da kaza, akwai wasu shafukan da babu rubutu a jiki. To saboda haka yanzu littafin nan maimakon 500 to zai koma 200 ko 250 ko 300. Dole za a rage maka wani abu saboda aibin da ke cikin littafin, ko kuma a fasa cinikin. Ka sayi kwando na dankalin turawa, kwando ɗaya. To shikenan sai ka ce to bari ka duba tukuna, sai ka duba sai ka ga akwai ruɓaɓɓu ruɓaɓɓu a ciki. To kwandon kaddara misali ya ce maka 300 misali. To tunda akwai rubabbu, ka duba akwai rubabbu, to yanzu ba zai zama 300 ba, zai zama 200 ko 150. Haka in ka kai kwandon lemu ko ayaba, in yana da matsala to za a rage maka gwargwadon matsalan da abun yake ɗauke da shi, ko kuma a fasa cinikin. Sannan baya halatta ga mai ciniki ko mai sai da abu, abunsa yana ɗauke da aibi ya ƙi bayyanawa, baya halatta. Hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, annabi ya ce al-muslimu akhul muslim wala yahillu li muslimin ba'a min akhihi bai'an fihi aibun illa bayyanahu lahu. Annabi ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, baya halatta ga wani musulmi ya sayarwa dan uwansa musulmi wani abu wanda abun yana ɗauke da aibi face sai ya bayyana masa wannan aibi. To yanzu na bayyanawa da gangama suke sa rubaɓu, da gangan ka sai dankali, to za ka samu manya-manya masu kyau suna sama, rubabbu suna ƙasa. Haka tattasai, haka albasa, haka komai, ko gawayi ma haka za ka samu. Za ka samu masu kyau manya-manya a sama, dudduga-dudduga kuma a ƙasa. To irin wannan baya halatta. In abunka yana ɗauke da matsala ka bayyana, ko kuma ka yi abun kashi-kashi, masu kyau sosai kashinsa daban, matsakaita kashinsa daban, waɗanda suke da matsala kashinsa daban. Sai kowa ya saya daidai kuɗinsa, daidai kuɗinsa. Amma a surka mai kyau da mara kyau wannan baya halatta. Idan kuma ka surka dole sai ka faɗa, sai ka ce masa to a cikin wannan buhu na albasa akwai ruɓaɓɓu a ciki ko akwai ƙanana a ciki, sai ka yi bayani. Annabi ya ce illa bayyana lahu, sai ka bayyana masa. Al-muslimu aqul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Yace wala yahillu li muslimin, baya halatta ga musulmi kwata kwata ba amin akhihi bai'an, idan ya sayar ma dan uwansa wani abu fihi aiban, abun yana ɗauke da aibi, yana ɗauke da matsala, illa bayyanahu lahu, sai ya bayyana masa, sai ya masa bayani, wannan abun yana da matsala kaza da kaza, yana ɗauke da rubabbu, akwai wanda ya fara rubewa, sai ka yi bayani. To amma ba sa yi, to wannan baya halatta, zai zama zamba ne. Annabi ya ce man ghashana falaysa minna, duk wanda ya cuce mu baya cikin mu. Wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam yana kai wato ziyara a kasuwa, ya duba su waye suke ha'inci, ya yi musu wa'azi. Sai wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajen mai sai da hatsi, kayan abinci, ya samu ya kasa tuli haka na abinci, hatsi, shinkafa ko masara ko dawa ko alkama, wani tuli ne dai na abin da ake ci. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka hannunsa a cikin wannan abincin. Da annabi ya saka can ƙarshen hannun annabi, sai annabi ya samu yana jike. Sai annabi ya ce ma hada ya sahibat ta'am, wannan fa ya mai tsaye da abinci, me ya faru da wannan? Ya ce asabathu sama ya Rasulallah, ya ce ai ruwan sama ne da ke abincin din, shi yasa ya jike. Annabi ya ce halla ja'altahu a'la, to me yasa baka ɗauki wanda ya jike ne kasa a sama ba?
Wanda ya gani ya siya ya san abin da ya siya, wanda kuma baya so ya wuce. Sai ka sa jiƙaƙƙen, annabi ya ce masa jiƙaƙƙen shi zaka sa a sama, busasshe kuma yana ƙasa. Wanda ya gani ya san wannan a jiƙe ne, in ya ga dama ya siya, in ya ga dama ya bari. Amma sai ka ɗauko mai kyau ka sa a sama. Annabi ya yi masa wa'azi, annabi ya ce man ghasha falaysa minni, duk wanda ya yi ha'inci baya tare da ni. To wannan shi yasa anan annabi ya ce illa bayyana lahu, sai ka bayyana. In abunka yana ɗauke da matsala to sai ka yi bayani, ka ce ga matsalan abun, ga matsalan abun. To kaddara aka yi min rufa-rufa sai aka sayar min da abu akwai matsala fa. To mai littafi sai ya ce man ishtara sil'atan thumma iktashafa fiha aiban lam yakun ya'lamuhu qabla ash-shira'i fa innahu yukhayyaru bayna raddi as-sil'ati wa akhdhi ath-thamani alladhi dafa'ahu kamila wa bayna imsakiha wa akhdhi al-arshi wa huwa qistun ma bayna qimati as-sil'ati salimatan wa qimatuha mu'ayyaba. Anan mai littafi ya kawo topic na ƙarshe wanda shine al-khiyaru fil aibi, zaɓin da za a baka idan abin da ka saya yana da aibi, yana ɗauke da aibi, yana ɗauke da matsala. To sai mai littafi ya ce idan ka sayi abu sai ka gano cewa wannan abun yana ɗauke da illa, yana ɗauke da aibi, akwai matsala tare da abun. Ka sayo buhun gawayi sai ka samu rabi duka dudduga ne. To mai littafi ya ce to fa innahu yukhayyar, to kana da zaɓi, zaɓi guda biyu. Zaɓi na ɗaya, za ka iya ka mayar da abu a baka kuɗin ka cikakke, ka fasa ciniki. Zaɓi na biyu kuma, a maimakon wannan matsalan a rage kuɗi. In buhun gawayi 1,500, rabi duka dudduga ne, to za ka iya ka mayar. Sai to yanzu ba 1,500 ba, 1,000 ne tak. To shine ya ce to zaɓi guda biyu, in ma ka fasa cinikin gaba ɗaya, in ma kuma a rage maka gwargwadon wannan aibin da abun yake ɗauke da shi. To sai ka zaɓa. In ka ga dama kuma akwai zaɓi na uku, sai ka ci gaba da amfani da shi a haka. Wanda galibi haka muke, ka zaɓa abu akwai abun matsa, akwai matsala a ciki ma, shikenan sai ka yi haƙuri kawai. In ka yi haka ma to shikenan ya yi daidai. In haka kai ya yi daidai, babu damuwa. In ka yi haƙuri shikenan. Allah ya ce wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri shi ya fi. Fa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum fa huwa khairul lisabirin fasbir wa ma sabruka illa billah. Allah ya ce in karama ya yi daidai, in ka yi haƙuri kuma wannan ma shine yafi ga wanda zai iya yin haƙurin ne. To a nan ne wannan handout da muka rubuta ya ƙare. To amma tunda akwai lokaci za mu karanta wani abu wanda babu a cikin handout ne, shine ina hukuncin ciniki a ce in biya take ne kuɗinsa kaɗa, kuɗinsa kaza ne. Misali wannan littafin sai in ce maka to kuɗi hannu da hannu ₦500. To idan kuma sai ƙarshen wata ne, to ba 500 ba ne, zai zama 600. Idan za ka yi biya biyu sai ya zama 800. In za ka yi biya uku sai 1,000. Ka san ana yin wannan cinikin ko mata, akwai mata suna bin gida-gida suna sayar da atamfa ko super wax ko Senegalese ko abin nan mai sunan shi ma shadda, wani irin shadda ko lace. To za ka samu suna da wato farashi daban-daban. To sai su ce maka to shikenan yanzu wannan Senegalese in kuɗi a hannu ne 50,000 ne kuɗi a hannu. To amma in ƙarshen salary na November ne to 55,000 ne ko 60,000. Idan kuma za a yi biya biyu ko biya uku ko biya hudu ko biya kaza, duk lokacin da ya ƙaru, lokaci ya ƙaru, kuɗin yana ƙaruwa. Ina hukuncin wannan cinikin? To ya halatta. Eh, ya halatta. Ya halatta a yi irin wannan cinikin. Irin wannan cinikin shine ake ce masa albai'u bit taqsid. Albai'u bit taqsid. Eh, amma sharadi ya zamanto a kaya ne. A kaya. Za a ƙara maka kuɗi saboda jinkiri wajen biya. Eh, dillalin motoci yana sai da 406, in biya ɗaya ne kuɗi hannu da hannu miliyan 2 misali.
Miliyan 2. To idan kuma sai bayan wata 6 ne, sai miliyan 2.5. Idan sai bayan shekara ɗaya misali, sai ce sai miliyan 3. Idan za a dinga ɗauka kaɗan kaɗan a salarinka 50,000 50 har miliyan 2 ya fita, ƙila za ka yi shekara 4 ko 5 kana biya. Ka yanzu kai ce sai miliyan 5. Ina hukuncin irin wannan? Ya halatta, ya halatta, babu matsala, babu matsala irin wannan cinikin, matuƙar kaya ne ba kuma kuɗi ba. Inda kuɗi ne baya halatta, in kuɗi ba zai halatta ba. Ka karɓi bashin 10,000 a wajen mutum, sai ce in za ka biya, dama mun shirya za ka biya ƙarshen wannan wata na Oktoba. To in ka biya ƙarshen Oktoba shi kenan, ba damuwa. In ka yadda ya kai November, to sai ka ƙara 500. To wannan baya halatta, in kuɗi ne baya halatta. Annabi ya ce ayyu dainin jar'a naf'an fa huwa riba. Duk wani bashin da ya jawo amfani ga wanda ya bayar da bashin ɗin, to ya zama riba, shi baya halatta, baya halatta. Amma idan za mu yi ciniki kaya ne, kayan abu, abu ne, kaya ne wanda za mu yi, sai na ƙara maka kuɗi sakamakon jinkirin da za ka yi mini, to a nan babu komai, ya halatta irin wannan cinikin. Kana son ka gane wannan? Ka duba tambayan da aka yi wa babban malami na Saudiya, shine Abdulaziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala. An tambaye shi, mai tambaya ya ce: sami'tu fi ihda halaqati barnamajikum hadha su'alan yaduru hawla sihhati raf'i as-si'ri li sil'atin mu'ayyana idha kana bit-taqsiti. Mai tambaya ya ce na ji a program da kuke yi a TV ko a rediyo, don malam ya kasance yana amsa tambayoyi, ana rubuto tambayoyi ya zo ya amsa lokacin da yake da rai. To shine mai tambaya ce to na ji a gidan rediyo ko a gidan TV an maka tambaya cewa dangane da abubuwan da za a sayar, amma za a biya a hankali a hankali, to ya halatta mai sayarwan ɗin ya ɗaga farashin abun gwargwadon jinkiri, gwargwadon ƙarin kuɗi. In jinkirinka ya yi yawa, kuɗinka ƙarin kuɗi sai yi yawa. Jinkiri ya yi kaɗan, ƙarin kuɗi sai yi kaɗan. Gwargwadon jinkiri, gwargwadon ƙarin da za a yi maka. To na ji ka ba da amsan cewa ya halatta. To ni kuma wannan ɗin sai ina shakka kaman zai ɗauki ma'anar riba. To sai malam ya amsa, ya ce laisat mas'alatu taqsiti min jinsin riba. Ya ce irin wannan cinikayya na kayaki wanda za a ƙara kuɗi saboda jinkirin da mutum zai yi wajen biya, ya ce wannan baya ƙarƙashin babi na riba ko kaɗan. Ya ce ko kaɗan baya ciki. Ya ce matuƙar kaya ne, to babu komai, ya halatta a yi wannan ƙarin, babu damuwa. Ya ce ballin nasi an yatabaya'u bil mudayanati bima taradaw alaihi. Ya ce ya halatta in za mu ciniki na bashi ne, in ƙara maka gwargwadon yadda mu muka yadda da juna, ni na gamsu, kai ma ka gamsu, za mu tafi a haka, shikenan. In mun yadda da haka, to ya halatta mun yi haka ɗin. Ya halatta. Za ka sai littafin nan kuɗi a hannu, to ₦500. Sai ƙarshen Oktoba ko ƙarshen Nuwamba ko ƙarshen Disamba, to sai ka ƙara 200. To idan ni na yadda da haka na karɓa, to babu komai. Abinda ni na yi halal ne, abin da shi ma ya yi na ƙari da ya yi babu komai, ya halatta, babu komai, ya halatta. Ya ce sannan wannan ƙarin ɗin, ya ce faƙat takunu ziyadatu qalila. Ya ce zai yi ƙarin ɗin ya zama kaɗan idan lokacin da ka ɗauka kaɗan ne. Ya ce zai yi kuma ƙarin ɗin ya zama da yawa idan lokacin da ka ɗiba yana da yawa. Ba za ka iya biyan kuɗin wannan littafin ba sai bayan shekara ɗaya. To a maimakon 500 sai ce sai 1,000 yanzu ka in ka ɗauki lokaci mai tsawo. To ya halatta gwargwadon tsawon lokacin da ka ɗiba, gwargwadon kuma ƙarin da za a yi maka, ya halatta. To malam ya kawo hujjojinsa da yawa. Daga cikin hujjojin da ya kafa dangane da halatta irin wannan cinikin, Ya kawo wannan aya da take cikin Suratul Baqara, aya ta 282. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku masu imani, idan za ku yi mu'amala na bashi, idan za ku yi mu'amala na bashi, to Allah ya ce ya zamanto kun yi shi a lokaci sananne, sannan kuma ku rubuta. Za ka ba wa wani, wani ya zo ya ce, to Alhaji, da Allah a bani bashi miliyan 1. To Allah ya ce na ɗaya faktubu, a rubuta. Sai a rubuta agreement, ni ne wane zan ba wa wane bashi miliyan 1, zai biya lokaci kaza. Allah ya ce ila ajalin musamman, za dole ya sa lokacin da zaka biya. To haka miliyan 1, to zaka biya ƙarshen Disamba ko ƙarshen January. To haka za a yi, ba za a bar abun a buɗe ba sai na samu. To ba ranar samu kenan, don rikici zai shiga. In an bar abun a buɗe sai na samu, to wani bai da ranar samu, ya dinga kona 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 kona. To shi yasa sai Allah ya ce ila ajalin musamman, dole ya sa lokaci ga ran da zaka biya. Sannan na biyu Allah ya ce sai a rubuta agreement. To in ka duba wannan ayan, za ka duba wannan cinikin ɗin, ka ga bashi ne akai. An baka kaya, ga kaya an baka, amma biya ka sai daga baya za ka biya. Kaga kaya ka karɓa, amma kuma baka bawa wanda ya sayar maka da kaya kuɗi ba, za ka zo ka biya shi ne daga baya. Sannan biyan ɗin zai ɗauki lokaci kaɗan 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 za ka dinga biya. To kaga yanzu wannan mu'amala ne na bashi. To saboda haka ya kafa hujja da wannan ayan. Akwai hadisai ma dewa, amma an nuna lokaci yayi. To saboda haka za mu tsaya nan, za mu ba wa babban malamin Sheikh Abubakar ya mana ta'aliki. Wa jazahullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa babban malaminmu Malam Ibrahim Siddiq Mai Gari, malami a wannan santa kuma mai mana tafsiri. Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda ya ɗauki ɗan uwa Malam Ismail, wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna mana bayani akan wannan maudu'i na ciniki a shari'ar Musulunci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka musu da alkhairi da hukunce-hukuncensa. Inda yau shine darasi na bakwai, wadda kuma shine na ƙarshe. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sai dai in akwai tambayoyi da suka biyo baya, wani lokaci za su zo su amsa insha Allah. Malam ya yi bayani akan, ya fara amsa tambayoyi kamar yadda muka gani, sa'an nan ya shiga cikin maudu'i, ya yi mana bayani akan alkhiyaru, wato zaɓi tsakanin mai saya da kuma mai sayarwa. Malam ya taɓo mana akwai daga ciki akwai alkhiyarul majlis da kuma alkhiyarul shart da kuma khiyarul aib, wato zaɓi na waje da kuma zaɓi na sharaɗi da kuma na aibi, duka malam ya taɓo mana. Sa'an nan kuma malam ya ƙarƙare bayaninsa da wato amsa tambaya da aka yi wa Sheikh bin Baz. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rahamce shi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka da malam da alkhairi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka waɗanda suke wato kula da wannan shiri ko kuma mu ce program. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka wadda suke kula da wannan santa mai albarka. Allah ya saka musu, ya sa musu a mizanin aikinsu. Insha Allahu gobe kuma za mu shiga wani maudu'in insha Allah na bashi, duk da malam ya ɗan fara taɓowa. Insha Allah gobe za mu ji waɗanda suka yi a bincike nasu akan bashi. Ana gayyatan 'yan uwa su zo su saurara. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.